2024 dangance da wannan ƙuduri mai lamba 2024 538 na ofishin wato shugaban ƙasa da abin da ya shafi majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da kuma ofishin ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma na ranar 24 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ya ƙididdige maganar nan gaba abin da ya shafi harkar kiwon lafiya, kashi 50 ne daga cikin 100 al'umma za ta biya, wani guri kuma wato kyauta ne ruwan Allah. Wannan kwa gwamnati ta ɗauki wato wannan nauyi domin taimaka ma bayan Allah al'umma marasa lafiya a irin wato wannan lokaci da muke kokowar neman ci gabanmu da kuma samun cikakken 'yanci. Saboda haka gwamnan jihar Damagaram tare da kiyar mataimakin magatakarda na ofishinsa da wakilan jami'an tsaro wato daban-daban ya kasance a babbar asibitin birnin Damagaram wato hospital da kuma wannan wato karamar gidan likita da ake kira da suna hospital de district ta nan cikin garin Damagaram da kuma wannan santar mai kula da mata da yara ƙanana wato mère enfant. A dukkan wato waɗannan ma'aikatu na kiwon lafiyar al'umma, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya gane ma idan shi irin ƙwararren matakan da aka ɗauka tun misalin ƙarfe 1 na dare domin ganin kwata-kwata an yi aiki da waɗannan ƙudurori daban-daban a irin waɗannan gidajen asibiti don sauƙaƙe ma al'umma farashin wannan ko wancan wato abin da ya shafi magani ko kuma abin da ya shafi aihuwa ma da ma kyauta ne a dukkan wato waɗannan wurare. Bayan haka gwamnan jiha Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin galgadi da jan hankali ga dukkan wato waɗannan malaman da ke kula da kiwon lafiyar al'umma da waɗanda ke kula da maganar amsar kuɗi a irin wato waɗannan gidajen asibiti su yi taka tsantsan da wato wannan ƙudiri, dan za a riƙa zurfin bincike, kuma duk wanda aka kama da wata muguwar niyya to ya kuka da kanshi, dan doka za ta yi aikinta. Bayan haka wasu daga cikin tubarkalla waɗanda tuni sun soma cin moriyar wato wannan farashi da aka rage a huskar gidajen asibitoci daban-daban sun nuna murnar su da jin daɗin su kamar haka.
Kuma alhamdulillah mun aihu lahiya, sun tarbe mu masha Allah, kuma sun ce komi da komi ba a biya ko biye bun biya ba gaskiya. Suka ce wanda ya aihu le premier, daga bakin le premier Baba Cani ya ce a kai a biya ko biye, gratuité ne. Allah saka da alkhairi.
Gaskiya mun samu ragi, tunda wannan da na biya wannan ɗaukan jinin da jika 5.5 ne, yanzu abin da muka biya jika 3 kenan. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan gwamnati wadda ta kama mana wannan sauƙi. Mun gode ma shugaban ƙasa da ya yi wannan ƙoƙari da kuma gwamnatin shi.
A yau da na zo, wallahi an samu changement bayan da muka sani ba ne. Duk da sati wancan ma wanda ya wuce mun zo, wanda takardar wanda za a yi a jika 14.5 da dala 10. Yanzu na hudo kuɗi, suka ce a gwamnati ga abin da ya tsaida jika 6 da dala 40 aka ce mu. To sai dai mu ce Allah saka da alheri. Gaskiya mun samu rungume sosai, gaskiya sai godiya, kuma Allah ƙara ba su ƙarfin gwiwa na milki.
Kafin ya bar babbar asibitin birnin Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kasance wajen waɗansu marasa lafiya waɗanda suka samu hatsarin mota a bisa kan hanyar Tanut, inda tuni daga cikinsu mutum shida sun kwanta.